بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan yammaci na Asabar 15 ga watan Ramadan. 15 ne ko? Sai a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 15 ga watan uku a shekara ta 2025 na lissafin miladiya. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai nagari, min zakarin aw untha, ko namiji ne ko mace, wa huwa mu'min, a lokacin da ya yi aikin nan yana mai imani, mumini ne shi, bi ma'ana laisa kafiran. Nan imani yana nufin hadda al-islam ko tun da dama idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Tunda an faɗi imani a nan shi kaɗai, to hadda al-islam, kamar da dai muka san wannan. Kawai dai akwai buƙatar a faɗe ta ne saboda abin da za mu tattauna a kai. Ice to wanda ya aiki na gari, ko namiji ne ko mace ce, kuma a yayin da ya aikin nan yana cikin halin imani, wato musulmi ne shi, fa'ula'ika yadkhuluna aljannata, to waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, kuma ba za a zalunce su ba ko da gwargwadon ɗigon da ke bayan ƙwallon dabino. In ka duba ƙwallon dabino, a jikinsa akwai lifafi da ya zagaye shi, wani fari, wani shi ake cewa qitmir. Akwai ɗan zare da ke cikin billan na tsakiya, wani shi ne ake cewa alfatil. To akwai ɗigo kuma a bayan ƙwallon, ɗan rami haka tsakiyar, to wannan shi ake ce ma annaqir. To duka Allah maɗauki ya amfani da shi, wala yuzlamuna fatila ko wala yuzlamuna naqira, hakanan ma yamlikuna min qitmir. To kowanne ga yadda yake. Allah maɗauki yana nuna Ya amfani da waɗannan abubuwa ne don ya nuna maka ƙanƙantar abu. In akwai wani abu da yake mutum yana ganinsa, kun ga akan ba da misali da ƙwayar zarra, ko akan ba da kuma misali da wannan. Kasancewar Balarabe kullum yana mu'amala da dabino da ƙwallon dabino, to zai fi fahimtar irin wannan misali. Kuma in ya ɗau ƙwallon ya san meye mai amfani, in ya buɗe dabino ya ɓare ya cinye abin da yake mai amfani, to ƙwallon da yake ɗauke da ƙitmir da fatil, kuma dama asalin ƙwallon a jikinsa ne annaƙir yake, ba sa rabuwa, to in aka jefar da shi ba tanta a abin da masu kowanda ake shirka da su rashin mallakarsu ga komai, sai kwatanta da wannan ƙitmir, ma yamlikuna min ƙitmir, ma'ana ba su mallaki komai ba. Ke zancen fatil da kuma annaqir, cewa ba za a zalunce su ko da gwargwadon ɗan wannan zare da ke cikin billan ƙwallon dabino ba, sannan kuma ba za a zalunce su ko da gwargwadon ɗan ɗigon da ke bayan ƙwallon dabino ba. Babu zalunci, Allah baya zalunci. Abinda mutum ya aikata zai ga sakamakonsa, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan Allah Maɗaukaki ya ambaci wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah, ay la ahada ahsanu dinan, babu wanda ya kai kyawun addini fiye da wanda aslama wajhahu lillah, ya sallama, ya miƙa fuskarsa. An ambaci fuska saboda ita ce ashrafu ma fi badanil insan, babu abin da ya kai ta daraja, shi yasa ita ake sawa a ƙasa a bautawa Allah da ita, a sa goshi a dirmushe, saboda nan ne darajarka. Duk wanda ka sa masa goshi a ƙasa, to an gama da kai gaba ɗaya, ka ƙure ƙasƙanta kanka. To kuma dangane da Ubangiji, abin da ka cancanta kai masa kenan, ka ƙasƙanta kanka matuƙa. Shi yasa waɗannan abubuwa, in an ce aslama, ya ƙunshi abubuwa biyu. Awwalan, islamul wajhi yana da alaƙa da ikhlasul wajhi. Sannan na biyu, alittiba wal idlal, kamar da Malam Ibn Taymiyyah ke faɗin wannan, wato biyayya da kuma ƙasƙantarwa. Waɗannan abubuwan su ne suke tabbatar da mutum ya musulunta. Ka ƙasƙanta kanka, ka risina, ma'ana kenan kaga babu girman kai, ko? Sannan kuma ka yi ikhlasi har zuci, ka yi ne domin ka sami yardar Allah. Shi yasa ikhlasi kishiyarsa shirka, ko? Ittiba'i da izlali su kuma kishiyarsu alkibir. Haka waɗannan abubuwan guda biyu kishiyar juna ne, da alkibru da ashirku kishiya ne na al-ikhlasu da idlali. To in kana so ka samu abu na lada cikakke a gun Allah, kuma musuluncinka ya yi kyau, kuma har ka shiga cikin wannan wa man ahsanu dinan, to sai ka samu islamul wajhi, wa islamul wajhi yatadammanu hadaini al-amrayn. Sai ka samu waɗannan da ikhlasi da kuma me idlali, ka bi Allah bisa ƙasƙanci, babu girman kai. Shi yasa waɗannan abubuwa biyu suna cikin manya-manyan abin da Allah ke ƙi, da shirka da kuma girman kai. Domin girman kai kana ƙoƙarin ka ɗago kanka ne, ka baiwa kanka matsayin da baka cancanta ba. Shirka kuma wani kake ɗaukowa ka haɗa shi da Allah matsayi guda, ko ta ɓangaren musharaka da shi a nuna masa aikinka, wanda shine riya, wanda shine matakin farko da mutum zai aikinsa kuma ya lalace. To ballantana wanda za a ɗauko a bashi matsayin Ubangiji. Allah tsare mu. Haka babu wanda ya kai mutumin da ya miƙa wuyansa Gaba ɗaya. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Nan al-ihsan da aka ambata, kun ga shi ma ya ƙunshi sauran abubuwan da idan babu su ba za a samu ihsani ba, shine al-islam wal iman. Ko wa huwa muhsinun, domin al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wattaba millata Ibrahim hanifa, sannan ya bi hanyar Annabi Ibrahim wadda take ta karkace daga barna ta koma daidai, ta kuma tsaya akan daidai din. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin badaɗi. Mataki ne wanda ya fi soyayya girma, wanda saboda tsananin soyayyar, wato soyayya ce da ta ratsa jiki, wato ta ratsa jiki da wato da ɓargo da ƙashi, kowane ɓangare na jiki ta ratsa shi. To jikin Annabi Ibrahim ya riƙi Allah Maɗaukaki a matsayin khalili, hakanan Allah ta'ala ya ɗauke shi a matsayin khalili kamar da ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalili. Waɗannan ayoyi biyu insha Allah su ne wanda za mu bi a bayanin su a yau insha Allah ta'ala. Malam yana ce mana ƙarƙashin wannan aya, waman ya'mal min as-salihati, ko yace da khala fi dhalika sa'iru al-a'mal al-qalbiyya wal badaniyya, sauran ayyuka na zuci da na jiki duk sun shiga cikin wannan al'amalu salih din. Wa dakhala aidan kullu amilin, hakanan duk wani mai aiki shi ma ya shiga ciki. Ma'ana abin da yake so ya faɗa mana da yace wa man ya'mal min as-salihati, to duk aikin kirki ya shiga ciki. Yawwa, sawa'un min al-a'mal al-qalbiyya aw al-badaniyya aw al-lisaniyya, ko yawwa, bai faɗi wannan ba saboda lisani shi ma ai jariha ce. Yawwa, sannan wa dakhala kullu amilin, duk wani mai aiki shi ma ya shiga cikin wannan man ɗin, tunda aka ce wa man, to kowa ya shiga, ko an fassara ko ba a fassara ba. Amma saboda fito da muhimmancin jinsin nan guda biyu, sai Allah maɗauki ya fassara ya ce min zakarin au untha, wanda ko ba a faɗi hakan ba duk sun shiga cikin man ɗin nan. Ai an gane? Yawwa. Sai ce wa dakhala aidan kullu amilin min insin aw jinnin saghirin aw kabirin zakarin aw untha, ko ɗan adam ne ko aljani ne ko yaro ko babba ko namiji ko mace, duk sun shiga. Don a ƙarfafa mana wannan alƙawari cewa Allah ta'ala in dai kai aikin kirki, to aikinka in dai ya karɓe shi ya cika sharuɗa, to ba za a zalunce ka ba, za a baka sakamakonsa. Ya cancanta a bauta masa ko ba komai. An gane? Allah ko bai alkawarin zai ba da lada ya shigar aljanna ba, wajibi a bauta masa saboda ni'imar da ya yi, saboda shi ne mahalicci. To amma yakan yi wannan don nuna cewa mai aiki ya cancanta a nuna masa an ga aikin da yi, kuma don kwaɗaitarwa ga wanda bai aikin ba cewa ko don wannan sakamakon ka zo ka aikata. Amma Allah ta'ala ko bai aje sakamako ba, to ya cancanci a bauta masa saboda shi ne Allah, kuma shi ya cancanci a bauta masa shi kaɗai. An gane wannan? Yau to sai ce min zakarin aw untha wa huwa mu'min. To sai ce wa hadha shartun li jami'il a'mali, cewa wa huwa mu'minun dinnan sharadi ne ga dukkan ayyuka. Duk aikin da za ka yi in babu imani to Allah ba zai karɓa ba. Wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyin, shi yasa ya faɗi la takunu salihatan, in babu imani to shi asali aikin ma bai zama salihin ba, bai zama nagari ba. Shi yasa kun ga a cikin shuruɗu qabulil amal ake sami ikhlasi, ko? Domin ikhlasin shine ke wakiltar al-islam ɗin da kuma al-iman. Domin dole sai kayi domin Allah ka samu wannan ladan. Mutaba'a kuma dama skeli ne na auna wa kake bi wajen aikin da kake. To ba wannan zancen ma sharuɗan ba, akwai sharuɗan da fuqaha kuma suke ambata a cikin littattafan fiqh, ko? Akwai shuruɗu alwujub, akwai kuma shuruɗu sihha, ko? Sharuɗan wajibci da sharuɗan inganci. Duk a cikin ayyuka galibi kakan ga ana ambatar sharuɗan inganci, ana faɗar me? Al-islam. Duk wanda ya aiki ba za a karɓi aikinsa ba sai in shi musulmi ne. Ana fahimta? Sannan kuma akan sa a wasu ayyukan sharuɗan wajibci, a ce wannan abun bai wajaba ba sai akan musulmi. Ai mun san wannan a cikin littafin fiqh. Tayyib. To Allah ta'ala a cikin wurare da yawa a cikin Alƙur'ani ya ambata. Kafin mu je daga cikin wasu ayoyi da suke da alaƙa da wannan, malam ɗin yana cewa la takunu salihatan, ba tare da imanin nan ba aikin ba zai zama nagari ba, wala tuqbalu, kuma ba za a karɓa ba, wala yatarattabu alaiha athawabu, lada ba zai hauhawi ba, ma'ana ba za a jera lada a kai ba, ma'ana ba za a ba mutum sakamako akan abin da ya aikata ba in dai ba shi da imani. Wala yandafi'u bihal iqabu illa bil iman, haka nan kuma uquba ba za a tunkuɗe ta ba sai da imani. Ai ana fahimtar wannan, wannan usul ne da zaka ga cewa duk ai an san wannan. To amma ana nannaga maka ne saboda musamman ko yanzu zamanin ku zamanin shubuha, akan komai sai a girgiza ka. Akwai buƙatar duk waɗannan abubuwan ka san su. Ba a karɓar aikin mutum sai mumini ne shi, sai yana da imani, ma'ana islam shi ake nufi da imani anan, shine basic abin da in kana da shi aikinka zai inganta. An gane? Yawwa, to shi ake nufi. Ayoyi suna da yawa akan wannan. Daga cikinsu akwai faɗin Allah ta'ala, a man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, kamar da yake a suratul Nahl. Duk wanda ya aikata aiki nagari, ko namiji ne ko mace, yana mai imani, to za mu rayar da shi rayuwa wadda take mai daɗi, rayuwa mai daɗi. Sannan Allah Maɗaukaki ya ambata, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, sai aka ce me? Wa huwa mu'minun. Yawwa, duk wanda yake nufin ya samu lahira kuma yayi aiki domin ya samu ladan lahira ɗin, yana mai imani, fa'ula'ika kana sa'yuhum mene? Mashkura. To wannan ayyukansu abun godiya ne. Abun godiya na ana nufin fahum majziyuna alaiha, za a saka musu akai, Allah zai ba da lada akan aikin da suka yi. Sannan Allah maɗauki yana faɗi, wa man yartadda minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, ko fa'ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. A cikinku duk wanda ya ridda ya bar addininsa kuma ya mutu yana kafiri, to waɗannan ayyukansu sun ɓaci, ayyukansu sun ɓaci. Duk aikin da mutum ya yi in ya shekara 100 a duniya kuma mumini yana aikin kirki, duk ayyukansa masu kyau, to ran da ya ridda duk ayyukan nan sun ɓaci, duk sun ɓaci. Musamman fa ya mutu wa huwa kafir, ya mutu yana kafiri. Kun ga ba zancen ya dawo ya gyara, ko? To wannan ayyukansa duk sun ɓaci. Sannan Allah maɗauki yana faɗi a suratul Tauba, qul anfiqu taw'an aw karhan lan yutaqabbala minkum.
Ko innakum kuntum qauman fasiqin. Sai ce me? Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Me ya hana a karɓi nafaqat, ba da dukiya da suke da taimako da suke yi da dukiyarsu? Babu abin da ya hana a karɓi wannan illa annahum kafaru billah. Ashe duk wanda kafara billahi, to duk aikin da ya aikata ya rushe, ba zai masa amfani ba. Ana fahimta? Sannan Allah ta'ala ya faɗi shi ma a suratul ma'ida: wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ayoyi dai a wannan majalin suna da yawa da suke nuna lalle aikin mutum ba zai karɓi ba muddin ya rabu da imani. Shi yasa a kowane aiki, ko ka ji an karanta maka a cikin sharuɗa ko ba a faɗa ba, to idan mutum ya yi aiki ko ya yi ikhlasi a ciki kuma ladansa an rubuta, to in ya ridda kuma bai dawo ba, to aikin nan ya ɓaci gaba ɗaya, an soke shi. Ran da zai tashi a gaban Ubangiji ranar ƙiyama, za a yi adiresin ɗinsa ne a matsayin mumini ko kafiri? A matsayin kafiri. Da haka wanda ko ya mutu a matsayin kafiri, to babu zancen a bashi lada akan ayyukan da ya aikata. Wannan yake nuna maka, ya ɗan uwa musulmi, kamar da Allah ya yi umarni a ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Babu abin da yake da tsada a wurinka a matsayinka na mumini irin wannan Islam ɗin. Daka duk abin da zai raba ka da shi, ka yaƙe shi haiƙan, kar ka yi wasa. Duk abin da zai raba ka da Islam, kuma duk wanda zai yaƙe ka akan Islam baya so ka yi Islam, to ba ka da wani maƙiyi a duniya da ya kai shi. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa kana kan musulunci i'tiqadan wa qawlan wa amalan, wa sallillaha ta'ala an yuthabbitaka ala hadha al-islam ila an yatawaffaka. Ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah, ya Allah, kar ka bar ni in mutu ba a musulmi ba. Ya zama kullum addu'ar ka kenan. Za ka san girman wannan abun lokacin da ka tashi gaban Ubangiji, ka ga abin da ake wa kafirai, ka ga abin da za a yi wa kafirai. Babu zancen hisabi, duk abin da ake ma a auna, a tsallaka siraɗi, duk babu wannan zancen. Su tun kafin a zo nan an gama da su, sun tafi wutar jahannam. Babu. Haka me ake yi? Wa ake gwadawa? Kai mai imani. Shine za a ga a yi tankaɗe, a yi reraya, da gaske kai ne ko ba da gaske ba. Allah ba zai shigar da mutum aljanna ba sai ya tsabtace shi har daga haƙoƙin mutane, har wanda ka zungura baka sani ba. An gama ma hisabi fa ka tsallake, za a shiga aljanna, sai a ce tsaya, sai a kira wanda ka zungure shi ba tare da ka sani ba a cikin taro. Kaga dai ya tafi, kila yana tsinuwa ko yana la'anta ko yana zagi, wanda ya doke ni ɗin nan Allah ya isa. Tun da ya wannan Allah ya isa, to Allah ba zai bari. Sai a nemo ka, sai a nemo shi, sai a ce ya zo ya zungure ka, sai ya zungure ka, sai a ce to kai je ka aljanna, yanzu ba komai a kanka. To in dai wannan abun har sai an yi shi, ai kaga bai kamata a ce kana wasa da haƙƙin mutane a kanka ba. Haƙƙi na giba, haƙƙi na annamimanci da zagi da cin mutunci, duk wannan fa ba a barinsa, sai an kira su. In ba ka da komai da za a yi, in ba wanda za a iya ramawa ba ne, me za a yi? Ayyukanka su za ka yi hasara, da zamanka, da karatun Alƙur'ani, da ladan sauraren tafsiri ko da ladan tarawihi, da ladan tahajjudi, da duk ladan kyautata ma iyaye, duk sai a kwashe. Kana kallo sai a bai wani. Ya kamata a ce wannan abun babu wani wa'azi da ya kai shi girma a zuciyarka, musamman mu da kullum muke shiga cikin haƙƙin juna.
Na taɓa mutunci da yi da mutane da ganin laifin mutum akan abin da shi bai ma san da shi ba, kai ta yaɗawa kana ɓata wani, shi kuma bai ma san me kake ba. To ka kiyaye wannan abu, za ka yi hasaran ayyukanka. Kar ka sarayar da rayuwarka wajen burge mutane da wanda kuke tare, ka nuna musu kai ne mutumin kirki, kaza da kaza da kaza. Allah ya san kowa me a zuciyarsa, ya san na kirkin, ya san ba na kirkin ba. Ka yi don shi, kar ka yi don burge wani, kowane ne shi. Allah ya tsare mu dai, Allah ya kyautata mana halayenmu. To mu koma magana da malam yake a littafi, ya ce fal a'malu bidunil imani, ayyuka ba tare da imani ba. Akwai faɗin Allah ma dai kafin nan, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Ko wannan ya nuna kafircin shi ya hana duk wani abun su, in suka dawo to Allah madauki zai yafe, saboda al-islamu yajibbu ma qablahu. Yajibbu mai ma'anan yajibbu? Yaqta'u ma qablahu, yana tumbuke abin da yake gabaninsa. Duk abin da kai a baya na kafirci da sauransu da duk abin da Allah baya so, in ka musulunta duk an share, ka dawo sabon mutum, ka dawo sabon mutum. Illa tattaunawa da malamai suka yi, idan mutum ya yi ridda, misali mutum ya yi ridda a watan Ramadan, Allah kiyaye, sai ya dawo kafin kuma Ramadan ya ƙare, ai ya rasa wasu ko? To wannan da ya rasa zai rama ko ba zai rama ba? Malamai sun yi magana akan akwai ramuko a kansa. Wanda suke cewa ba ramuko mazhaban Malikiya ne, jumhur suna kan zai rama. Mazhaban Malikiya suka ce a'a, duk abin da ya bari babu zancen ya rama tun da a lokacin ba aikin, saboda ya kafirta. Sai fa suka ce sai idan dama dan ya bari din ya ridda, in sababin riddar tasa dan ya bar wannan aikin ne, to sai ya rama saboda saddu zari'a. Wannan shine mazhabin Malikiya. To waɗannan abubuwan duk suna nuna maka muhimmancin tsayawa da Islam ɗinka. Kar ka bari wani ya raba ka da Islam, ko ta hanyar da'awar zuwa kafirci, da'awar babu Allah. Wannan duk sarabi ne, wallahi miraji ne, babu haƙiƙa a cikinta. Da'awa ce ba ta da asasi, ba foundation. Wannan da'awar atheism da ake ta yaɗa wa samari yanzu a ƙasashen musulmi, ana tallata musu da Allah duk rabu da su, abin duk ƙarya ne ma, babu ma Allah ɗin, ba kaza da kaza da kaza. Wallahi ƙarya ne, ka rabu da wannan, ka samu yaƙini. Saboda su ba yaƙini ne suke da shi cewa ba Allah ba, a'a, kokonto ne ya shige su saboda rashin ilimi. An fahimci abin? Yau kokonto ne kawai. Shi ko kokonto ai ba hujja ba ne. Kokonto ba hujja ba ne. Babu wani ɗan adam da zai kawo maka da yaƙini da hujja cewa ba Allah, saboda dalilan da suke tabbatar da akwai Allah ɗin su waɗannan ba sa ma kallon su, kawai sun dogara ne da kokontonsu. Kokonto kuwa ba hujja ba ce. Ana fahimta? Za ka karɓi da waɗannan abubuwa, ka tabbata a musulunci, ka mutu a musulunci. Mana yake cewa fal a'malu bidunil iman, su ayyuka in babu imani, ka aghsani shajaratin quti'a asluha, kamar reshen bishiya ne sai aka yanke gindin bishiyar asalin, ina za su sauka? Ƙasa za su faɗo ko? Yawwa, in ka samu bishiya sai ka yanke ƙasan, ka raba da reshen da kuma asalin, wanda mu da a Hausa muke cewa gindin bishiya ko? Yawwa, to in ka raba wannan asalin da reshe, menene amfanin reshen in babu asali? Ina za shi? Shi yasa ai bishiya ta tafi, sunan bishiya babu. In aka kundume ta, dama haka ake cewa ko?
An ƙundume bishiya, sai a ɗauki rassan a gutsutsura su a je a yi ice, bishiya dai babu ita. Ko ba haka ba ne? Don haka haka aiki yake dangane da, ko imani yake dangane da aiki. Duk aikinka, duk sallar dare, duk taimakon jama'a da kake yi, in ba Islam a zuciyarka. Akwai masu wannan tunanin na atheism da muke magana. Yara da yawa ana faɗa, ba a san da yawan faɗan ne don ba wani abu ne mai amfani ba. Akwai yara da yawa ana ambata sun shiga cikin wannan harkar, amma suna nan suna zuwa masallaci, suna haddar Alƙur'ani, sun ce wa dan dai su zauna lafiya da mutane. Ya kamata su daina wahal da kansu. Su daina wahal da kansu. Allah ba zai karɓi duk aikin da mutum ya yana kafiri. Su yanzu kafirai ne, tunda ba su yarda da Allah ba. Don haka they are just wasting their time. Mutum ya zo dai kada dai a gan shi matsala, ko a kore shi daga aiki, ko a ƙwace mata, bari dai ya shiga cikin mutane yana komai ko ana komai tare da shi. Ba ta lokaci ne. Shi Allah da baka yarda da shi ba, na me za ka zo kuma shi masallaci ka yi masa ruku da sujada? Ba fa'ida, ba zai maka amfani ba. Gara ma ka huta, ka fito da rashin kunyarka da tsirarar kafircinka, ka gaya wa mutane duk abin da za a yi ma a yi ma, ko ba shi ne zancen ba. Kuma waɗanda suke ziga su ai haka suke gaya musu, za a ba su kariya. Akwai ƙungiyoyi na ƙasashen waje suna bibiya. Duk yaron da aka yi irin wannan, za ka ga an zo an ɗauke shi, sai ka je an yi ƙasar waje da shi, sai je can a bashi da gida da aiki da komai, sai kuma ya riƙa aiko saƙonni ta intanet, yana yaɗa shubuha, yana zagin addini da cin mutuncin malamai a Facebook. Suna nan da yawa suna yi, ma kuma duk ba wani tasiri, ba tasiri, tasirin duk a kansu kawai yake. Kuma duk harka ce ta tsoro. Duk mutumin da ba zai iya fito da aƙidarsa ba, ai matsoraci ne, kuma haka ba ne? Matsoraci ne. Kai da kake da goyon bayan ƙasashen duniya, ga kuma towa za ka ji tsoro? Sai mutum ya fito ya yi abin duk da ya ga dama. Masu wa'azi tsakaninka da su shine su faɗa maka cewa Allah ya ajiye ranar da za ku haɗu. Kai baka yarda da ita ba, shi Allah ya san da haka, kuma za ka zo tunda za ka mutu. Da baka yarda da mutuwa ba ne, kuma mutuwa ba mai ƙaryata ta, ko? Tunda kowa sai ya mutu, ba inda za ka, kuma ƙasa ta Allah ce, kai baka yarda ba. In kuka haɗu da Allah ɗin, sai ka ga yadda za ku ƙare. Allah kyauta. Kamar labarin wani ne da muke faɗa, ina jin bare ma mun yi zancensa ko? Ana tambayarsa, kai ka shiga wannan hanya, to da ka mutu ka je ka haɗu da Allah ɗin kuma ya zama Allahn da gaske akwai, da kuma ka ƙaryata shi ka mutum kai a zatanka babu shi, in babu shi to ƙalau da kai, ko? Ko ba haka ba? In ka mutu, to yanzu ya za ka yi in kuma da shi? Ka ɗau the best probability, ka ɗauki ɗaya wanda zai fi ma sauƙi. Gara ka rayu a kan cewa ka yarda da shi, saboda in ka je shi ne ya shuru ya ce kai gaskiya fa idan mutum ya je kuma akwai shi ɗin, sai faɗi wata kalmar da ba sai na faɗa. Allah ya kyauta. Don haka magana ce ta salama, zaman ka lafiya. Zaman ka lafiya tsakaninka da Allah shine ka yadda da shi. Ya aiko manzanni, manzan ƙarshe ya aiko wanda bai taɓa ƙarya ba a duniya, kuma shi ya yadda da abin da aka aiko masa. Kuma ga littafin nan, ka duba littafin, ka karanta duk yaren da ka iya a duniya a fassara maka, ka ɗauko fassarar Ƙur'ani ta wannan yaren, don Allah ka yi wa Ƙur'anin adalci. Go through it, ka karanta, ka ji zancen nawaye, ka fito da abin da ke ciki wanda ba daidai ba.
Abinda za ka iya gwadawa, in kana da laboratory da za ka iya gwadawa, je ka yi. In kana da wani bincike da za ka iya yi, duk ka je ka yi. A psychology, a menene, duk fields of sciences, ba wanda Allah bai ishara zuwa gare shi ba cikin Alkur'ani. A cikin Alkur'ani yana nan ginin jikin mutum da komai, da halittar sama da ƙasa da komai, duk inda mutum zai bincika. In ba ka da ilimi, ka tambayi ƙwararru a wannan fannin, duk za su waye maka kai. In akwai wani abu da ya saba wa reality a cikin wannan littafin, sai ka fito da shi. Daga ranar sai ka fara atheism. Amma ba wannan binciken, ba komai, kawai saboda kuna son ku ji daɗin duniya, a yi zina, a sha giya, a huta. Wannan kuma raunin ƙwaƙwalwa ne, shine hedonism sunansa kenan. Ka yi rayuwa kawai ta maximizing jin daɗi, ka biya buƙatar ka yadda kake so. To duk rayuwar hedonism ce take jan samari yanzu suke shiga wannan harkar, ba maganar bincike da wato tabbatar da haƙiƙa ba. Allah ya shirye su, Allah ya dawo da su kan hanya. To ya ce duk ayyukan da babu imani kamar bishiya ce a yanke asalinta. Wa kabina'in buniya ala maujil ma'i. Wani misalin kuma, kamar gini ne da aka gina shi akan igiyar ruwa. Igiyar ruwa shine waves. Ya waves suna tsaye wuri guda ne ko tafiya suke yi? To wa zai iya sa foundation ɗin gini ba can ƙasar ruwan ba fa, a'a, akan waves ɗin ya zama su ne base ɗin da za su ɗauki foundation? Zai yiwu? To shine misalin da to haka aiki da kuma imani. Duk aikin da za ka yi, da sallar darenka, da sadakarka, da salloli da kake na farilla, da azumin watan Ramadan, in a zuciyarka babu Islam, babu imani da Allah, to duk you are wasting your time, kana ɓata lokacinka. Gara a ce, ko da ke ba za a ce ma gara ba, lasi ka dawo cikin imani, ka aikata aikin kirki tare da imani, sai ka samu amfaninsa. Sai ce fal imanu huwa al-aslu. Dangane da kwatankwaci ko misalin bishiya ɗin nan da rassa, imani shine al-aslu, shine asali wanda ake gina komai akai. Wa hadha al-qaidu, shi wannan qaidin, yanbaghi at-tafattun lahu fi kulli amalin mutlaqin. Wannan qaidin ya kamata, ya wajaba ma duk ita yake nufi, ko da ya ambaci ya kamata, amma dama yana ishara zuwa ga mai attafattun, yawa a faɗaka, a intibahi, mutum ya lura da wannan fi kulli amalin mutlaqin, a kowane aiki ba tare da ƙaidi ba, kowane irin aiki, aikin zuciya, aikin harshe, aikin gaɓuɓɓa, ka tabbatar da cewa ka yi shi tare da imani, ka yi shi tare da imani, sannan za ka samu sakamakonsa. In ka yi babu imani, ko ka yi shi don ka burge wani, to ba ka da lada fa a cikinsa. Wannan kana cikin Islam, baka kafirta ba in ka yi aiki don burge mutane, amma aikin ya lalace. An gane? Kai ɗin kuma kana nan a cikin musulunci dai, kai ba kafiri ba ne, saboda shirka ƙarama, riya shirka ce ƙarama, ba ta fidda mutum daga musulunci. An fahimci abin? Yawwa. Amma in mutum ba imanin gaba ɗaya, ba asalin, to duk aikin da ya aikata Allah ba zai ba shi lada. Shi yasa wanda ba musulmi ba, wanda aka san shi kafiri ne, ba musulmi ba ne, ya shigo ya yi sallah ba tare da itikadin shahadatu Allah ilaha illallah ba, kawai da jikinsa ya motsi, ya yi ruku'u, ya ɗaga, ya yi sujada, zuciyarsa ba ta yadda da Allah ba, ya tara mutane ya ba su taimako, ko da da sunan zakka ko ba da sunan zakka ba, ya biya wasu scholarship, ya taimaka nan da can, amma fa shi ba musulmi ba ne. Me hukuncin wannan? Zai samu lada a gun Allah?
Da zai mutu a haka, gobe kiyama Allah zai ɗauki wannan kirkin nasa da taimakon da yake wa mutane a shigar da shi aljanna saboda haka? Babu, ba zai shiga ba. Allah ba zai shigar da shi aljanna. A duniya Allah zai ba shi sakamakonsa. Wannan shi ne abin da malamai suka ambata. Yadda ya taimaka wa mutane, sai kaga Allah yana buɗaɗa masa, shi ma yana samun sauƙi a duniya. Arziki yana haɓaka, ko yana jin daɗi, talauci yana tafiya, duk sakamakon taimakon da yake wa mutane. Wannan kun ga yana nuna maka lalle bai kamata musulmi kenan ya zama marowaci ba, tunda kafiri ma in ya zama ba mai rowa ba a duniya Allah yana saka masa. To ballantana kai musulmi, in kai kirki, kai sadaka, ka taimaka wa mutane, to a duniya Allah zai buɗaɗa maka arziki, kuma ladanka na lahira yana nan. An gane? Ladanka na lahira me yasa ka same shi? Imaninka da Allah. Me yasa shi ya rasa? Kafircinsa da Allah. An gane abin? Allah inganta mana imani. Sai ce wa hadha alqaidu yanbaghi at-tafattun lahu fi kulli amalin mutlaqin fa innahu muqayyadun bihi. Lalle kowanne aiki an sa masa wannan kaidin na imani. Da haka wa huwa mu'minun ɗin nan khitabi ne ya tadammanu sharta. Yawa magana ce da ta ƙunshi mai sharaɗi. Imanin nan sharaɗi ne a duk aiki, in babu shi to aikin nan ba za a samu sakamakonsa ba. Allah tsare. Sani sai fa'ula'ika ai alladhina jama'u bainal imani wal amali salihi, waɗanda suka haɗa imani da kuma aiki nagari, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna almustamilata, duk abin da rai yake so to akwai shi aljanna. Shi Allah ta'ala lamarinsa me kun fayakun, kamar da muka yi magana shekaran jiya ne ko kan harkar aljanna. Kana tuno wani abu kana so, kawai a gun Allah zai creating din sai turo mashi.